Zaben shekarar 2023 ya zo da juyin juya hali a fannin siyasar Najeriya, wadda ya kai ga a baya ana tunanin cewa iya manyan jam'iyyu guda biyu da ake da su a tarayyar Najeriya su ne kawai suke da tagomashi. Amma a zaɓen da ya gabatan, abun ya nuna ba haka yake ba. Dandalin sada zumunta sun taka rawan gani sosai wajen yada da kuma tallata 'yan takara. Akwai wani tafiya da aka gudanar a wannan zaɓen da ya gabata wanda ake kiransu da 'yan Obedient Movement. Shin su wane ne ma 'yan Obedient Movement?
Obedient Movement wata tafiya ce da ta samo asali a kudu maso gabashin Najeriya da ke goyon bayan ɗan takarar jam'iyyar Labour Party, wato Peter Obi, wadda ke takarar shugaban ƙasa a Najeriya. Kuma tafiyar ta yi ƙarfi fiye da na kowane ɗan takara a shafukan sada zumunta, kuma suna amfani da shafukan ne domin tallata ɗan takarar. Sai dai kash, ɗan takarar bai yi nasara ba saboda na uku ya zo a zaɓen. Sai dai wannan baya nufin cewa tafiyar ta gaza, saboda sun samar da gwamna a jihar Abia, sannan 'yan takarar jam'iyyar 42 sun samu nasara, takwas majalisar dattawa, sannan 32 majalisar wakilai, kuma wannan zai share musu fage domin shiga majalisar ƙasar ta 10. Bayan 'yan Obedient Movement akwai 'yan Kwankwasiya, wadda su ma sun yi tasiri sosai a zaɓen, wadda suke goyon bayan ɗan takarar jam'iyyar NNPP, wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Shin su wane ne Kwankwasiya Movement?
'Yan Kwankwasiya wasu gungun mutane ne a kasarinsu da aka fi samun su a jihar Kano, inda su ma a zaɓen da ya gabatan sun yi amfani da dandalin sada zumunta, wato social media, wajen tallata ɗan takararsu, wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wato ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP. A wancan lokacin sun yi amfani da irin shafukan TikTok da kuma Facebook wajen tallata shi. Duk da cewa bai samu nasara ba a zaɓen na shugaban ƙasa, amma ya samar da gwamna a jiharsa ta Kano, inda a yanzu haka zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, ɗan jam'iyyar tasu ta NNPP ne. Sannan kuma a cikin 'yan majalisar dattijai guda uku da ake da shi a jihar Kano, guda biyu daga jam'iyyar NNPP suka fito. Haka kuma 'yan majalisar wakilai an samu da dama daga jam'iyyar NNPP. Haka kuma 'yan majalisun jihohi su ma haka sun fito daga jam'iyyar NNPP. Labudda idan aka ci gaba da amfani da dandalin sada zumunta ta hanyar da ya dace a tarayyar Najeriya a zaɓuka masu zuwa, na tabbata zai haifar da ɗa mai ido.